Ne zai masa salati. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ashe kenan shi ma salatu annabi yana da falala, yana da girma. Wannan idan kai, Allah zai baka lada 10. Shi wannan in kai, Allah zai maka salati. Wannan yana nuna maka falala da kima ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma kuma yana daga cikin mai zikiri. Amma za ku ga a yau dan musulmai rana ta fito ta faɗi, salati 10 da aka ce a yi da safe, a yi da yamma, bai yi guda ɗaya ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce in kana neman maruwaci lamba ɗaya, shine wanda baya yi min salati, ko aka ambaci sunana bai ce sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ce wannan shine maruwaci lamba ɗaya. Saboda haka ya uwa, kar mu zama maruwata, mu zama masu yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Wanda daga cikin magabata ya ce ina son zama a majalisin hadisi, saboda za a yi ta cewa annabi ni kuma ina sallallahu alaihi wasallama, a yi ta cewa annabi ni kuma ina sallallahu alaihi wasallama, kan a gama sai in ga lada na tara lada da yawan gaske, wanda a wani gurin ne ban samu wannan ladan ba. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala wa inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu bis sabr, ku nemi taimako ta hanyar haƙuri, was sala, sannan kuma da dagewa akan sallah. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Ubangiji subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Ina fata an gane. Kenan Ubangiji yana gaya mana mu tabbata akan addini, mu tabbata akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda za mu nemi taimako don mu samu wannan tabbatuwar na farko shine Asabar, haƙuri. Malamai sun kasa haƙuri gida uku. Na ɗaya suka ce haƙuri a bisa yi wa Allah ɗa'a. Hakika wannan yana da lada mai girman gaske. Duk sanda aka yi kiran sallah, duk abin da kake za ka ajiye ka tafi masallaci ka je ka yi sallah. Ina fata an gane. Kun ga wannan haƙuri ne. Komai daɗin bacci, in aka yi kiran sallah asuba za ka katse shi ka tafi masallaci. Duk inda kake, in aka yi kiran sallah na biyu ranar Juma'a, za ka gaya wa kanka fas'au ila zikirillah, tafi zuwa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sai mutum ya yi haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Za ka tafi hanyar neman ilimi, tare da cewa a cikin neman ilimi akwai ƙasƙanci, akwai mai da kai koma baya, akwai mai da, amma za ka yi haƙuri saboda ibada ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce neman ilimi wajibi ne, to ni ma zan yi haƙuri akan wannan. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine nau'i na haƙuri na farko. Nau'i na biyu shi.